Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai suna fassarar mafarki, wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A yau za mu yi bayani ne dangane da ainihin mafarkin a fassarar mafarkin mutuwa. A akaramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, kamar yadda mutane kullum ko da yaushe suke ta faman fatan alkhairi a wannan TV, yau gashi mun dawo dangane da yadda bayanai suke tafiya, shine za mu yi musu bayani akan ainihin mafarkin mutuwa. Akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A farko dai, kamar yadda muka sani muke faɗa kullum, a mafarkan nan da muke ta bayani kala uku ne. Akwai wanda yake daga Allah ne, akwai kuma mafarkin da yake daga shaiɗan ne, ko kuma daga karan kansa sharrin shaiɗan ko aljanu ko kuma masu yin baƙaƙen abubuwa don su jefa mutum wani damuwowi, kaga a zo mutum abu ta mafarki. Duk ana samun irin wannan. Da dai matsaloli, mata masu fuskantar matsaloli na mijin dare, wasu dai abubuwa wanda zaka ga an zo musu a mafarki da wata sifa. To kaga duk wannan sharrika ne na shaiɗan. Akwai kuma mafarkin da yake daga Allah ne. Dukka a mafarkin kala-kala. Akwai kuma mafarkin da yake daga mutum ne shi kansa, in ma ya kwanta da tunanin wani abu, sai ya yi mafarkin gashi ya samu abun ko yana abun, ko mutum ya yi mafarkin yana jin yunwa. A yana jin yunwa sai mafarki, sai ya kwanta ya sa abinci a ransa, sai mafarkin an kawo
Yana ta cin abinci bai ƙoshi ba, gaskiya ne.
Kaga Duka ko mutum yana ya mafarki duk gashi shi nan dai za ka gani.
Eh, haka ne.
To shi to da farko dai shi mafarkin mutuwa. A shi mafarkin mutuwa yana nuni ne wato ga ɗaukakan daraja da kuma ɓarna. Eh, ta wani sigan ana samun ɗaukakan daraja a harkokin rayuwa. Ta wani ɓangaren kuma ɓarna ce ake fuskanta.
Subhanallah.
Yawwa, a cikin harkokin rayuwa. To da farko dai akwai inda yake nuna cewa ɓarna a cikin addini ta wata fuskar. Yawwa, idan mutum ya ga mazaje sun ɗauko gawa akan makara, yawwa, ko akan gado, yawwa, matuƙar bai ga an birne wannan gawa ba, to lallai mutum zai samu ɗaukaka a rayuwarsa. Yawwa, idan kuma mutum ya ga an birne gawar, to lallai addininsa yana cikin hatsari.
Subhanallah.
Eh, sai dai Allah ya kyauta.
Amin.
Yawwa, a shaiɗan, wato ma'ana shaiɗan yana neman yaudaransa. Ya rinjaye shi akan abin da ba daidai ba. Yawwa, to lallai ko in ma kuɗi ne Allah ya ka bashi, ko wata dama ce Allah ya bashi, wanda lallai wannan damar ruɗin duniya zai iya shiga ciki. To kaga ana masa gargaɗi kenan. To lallai da ya ji tsoron Allah. Kuma lallai mutum zai samu mabiya gwargwadon mutanen da ya gani suna bin wannan gawa. Yawwa, amma a wanda ya mafarkin ya mutu, eh, ko ya ga mutuwar waninsa, sai mafarkin gashi ya mutu, ko kuma ya ga wani ɗan uwansa ko wani ya mutu. Yawwa, to mutum zai rinjayi manya-manyan mutane. Eh, zai zamto shi a ma'ana zai shi wato ma'ana ɗan uwan nasa ko wanda ya san sa, ai wane ya rasu, kawai sai aka ce wane ya rasu. Akwai wanda ba ɗan uwanka ba ne, amma kuma ka san shi. To lallai ko mutum ya ga shi kansa ya mutu, to lallai a mutum zai rinjayi manya-manyan mutane, zai zamto sai abin da ya ce da su za su bi. Zai zama mai galaba akan manyan mutane. Amma idan mutum wato ya ga ya mutu, eh, mutum sai mafarkin gashi ya mutu, amma babu wata alama tattare da wannan gawa ɗin nasa ko kuma kukan su ‘Yan uwa.
‘Yan uwa.
Yawwa, to lallai sai ya ga an ɗauki makara an kai shi.
Sai ga gashi ba a yi kuka ba kuma an ɗauki makara an kai shi da dai makamancin haka. To lallai akwai wani azal ne da zai same shi, wata masifa.
Subhanallah.
Sai dai Allah shi kyauta, Allah ya tsare mu.
Amin.
Kamar irin fashewar wani abu a ɓangaren gidansa, musamman in ya san gidansa akwai ɗan gyare-gyare na sama, to kaga sai ya maza ya lura.
Na'am.
Ko yawwa, ko wani fashewan abu, ko wani faɗowan abu, ko rugujewan wani abu a gidansa.
Subhanallah.
Yawwa, ko rufin gidansa. Yawwa, da dai sauransu dai. To saboda haka da zarar ya yi wannan mafarki, to irin wannan mafarkin, to sai ya dinga karanta ya laɗifu 129.
Na'am.
In Allah ya yarda, Allah zai kare shi, Allah zai kiyaye shi daga wannan abu da yake shirin afkuwa. Idan ma zai zo, zai zo da sauƙi.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma idan mutum ya ga wato yana haƙar kabari, kawai sai ya ga yana haƙin kabari, to mutum zai gina gida a wannan unguwan da yake, da ya ga yana haƙin kabarin, ko kuma wannan garin da ya gani.
Na'am. Na'am.
Yawwa. Sannan saboda ita lahira, wato ita lahira gidan gaskiya ce.
Na'am.
Wajibi ce sai kowa ya je.
Na'am.
Yawwa. Idan mutum ya ga wanda ya mutu ya gaya masa wani magana a cikin baccinsa,
Na'am.
to lallai wannan abin da ya faɗa masa gaskiya ne.
Na'am.
Eh, wannan shi ne, insha Allah.
Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai ka ji an ce mutum ya kwanta mafarki, sai ya mafarkin wani nasa yana masa magana. Sai ka ji an ce to wani ya yi, sai ka ga an ga wani a mafarki ya ce abu kaza.
Na'am.
Wasu sai su dinga ɗaukan abun kawai Wasa ne.
wasa ne.
To lallai wannan gaskiya ne.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Alhamdulillah, akramakallahu, a duba da yanayin lokaci, akwai wanda suka yi mana tambaya a jimillarce.
Na'am.
Wani ya yi tambaya daga ainihin jihar Gombe mai suna Ahmad.
Na'am.
Wannan kuma ya yi shi ne daga ainihin jamhuriyar Nijar mai suna Yunusa Mu'azu. Sannan kuma akwai dai kusan su huɗu ne dai suka yi tambaya iri ɗaya.
Na'am.
Suna son a yi musu bayanin wani irin taimako malam kuke bayarwa ta wannan ɓangaren naku dangane da al'umma su waraka.
Eh, to alhamdulillah muna ba da taimako daban-daban. Ya danganta da wata matsala ka zo da ita.
Na'am.
Shin matsalan sanyi ne, basir ne, hawan jini ne, sikila ne, rashin haihuwa ne, matsalan rashin ƙarfin mazakuta ne na masu aure.
Na'am. Na'am.
Su ma mata matsala ne irin nasu na mata.
Na'am.
Menene dai duk abin da ka zo da shi na damuwanka, neman ilimi kake, duk dai abin da kusa ne ana ba da taimako. Hana sata ne, hana zina ne.
Na'am.
Duk abin dai da ka san ɗan adam na shiga damuwa, to za mu yi scanning da taurari mu ga ta ina ne maganin ka yake.
Na'am. Na'am.
Ko mu duba tafin hannunka.
Na'am.
Ya za mu ga ta ina, shin maganin gargajiya ne ko na bature ne.
Na'am.
Shin a wajen mu yake maganinka ko wani wajen za ka je, dukka dai akwai wa'innan.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
To, wassalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillahi, masu kallo, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Akwai bayani da malam ya ɗan takaita bai yi shi ba akan form na ainihin maganar a auratayya. Idan kana da buƙatar kana son mace, wanda malam yake ba da wannan taimako a kai, za ka zo ka cike form dangane da a haɗa ka da matar da ta dace da kai. Sannan kuma ke ma mace za ki iya zuwa ki cike wannan form ɗin. Za ku ga ainihin form ɗin da malam yake bayarwa don ainihin neman aure tsakanin ma'aurata guda biyu. In ma mace ne take neman auren ko kuma namiji ne ke neman auren. Ku ci gaba da bibiyar wannan TV namu mai albarka, sannan ku kira malam a lambobin wayan da kuke gani ko ku yi mai magana ta WhatsApp don ƙarin bayani. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.